Jama'a, shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari ya wanke rigarsa, ya tashi ya shiga bila ko zaɓensa muka yi. Ya ci ko bai ci ba? Ya dace da kundin tsarin mulkin Najeriya zaɓen da muka yi ya ci ko bai dace ba? Duk ɗan Najeriya masoyan wannan bawan Allah, ga tambaya: kuɗi ya bamu? In ba a san kowa ba, ni dai na san kaina. Buhari bai ban kwabo ba, a ji a tambaye shi. Ko kuna jin kuɗi ya bamu na zo na ce muku mu zaɓe shi? To da muka zaɓe shi ɗin, lokacin abin da muke gani, duk ɗan Najeriya musulmi da wanda ba musulmi ba ya san jin haushin karanta Alƙur'ani, jin haushin bin sunnar Manzala sallallahu alaihi wasallama, jin haushin wa'azi ya sa gwamnatocin Yahudawa na waje da Turawan waje da Turawan Anambra da na sauran jihohi sun kai mana hari da bindigogi, suka yi awa 3.5 suna harbinmu a masallacin Idi saboda rashin tsaron shugaban ƙasa waccan lokaci. A lokacin Buhari aka yi? Kun san sunan wanda aka yin aiko? To ga tambaya dana mu musulmi, a harbe mu a masallacin Idi, a yanke kan ɗan adam ana cin namansa, duk duniya ta gani, sunan wannan tsaro ko rashin tsaro? Ya dace majalisar dattijan lokacin ta shiru? To bai ta ce ta yi magana? An jefa wa 'yan Najeriya bom kusa da fadar gwamnatin tarayya, ɗarirrikan 'yan Najeriya musulmi da wanda ba musulmi ba sai gawawwakinsu a Yanya ne koina Yanya, a zamanin gwamnatin Buhari ko ba ita ba? A waccan ko sarakunan Najeriya sun yi magana? Majalisar dattijai ta yi magana? Majalisar dokoki ta yi magana? Arewawa sun yi magana? To don me suna son su? Ai suna son ta'addancin kenan, suna son a harbe mu kenan, suna son a ƙone 'yan Najeriya kenan. A wata gwamnati ba ta Buhari ba, an sami matasa irinku suna karatu a jihar Yobe, a Yadin Buni, aka buɗe musu wuta aka kakkashe su. Human Rights Watch ta yi magana? Ƙungiyoyin Turawa sun yi magana? Na Yahudawa sun yi magana? Arewawa sun yi magana? Sarakuna sun yi magana? To a kan me suna son wayancan kenan? To mu ma muna son wancan ta'addancin? An zo rana ɗaya miladiya, bari ɗauko ta miladiya don munafincin daga can 'yan miladiya ya taho mana, 2001 suka zo suka kama samari guda 604 suka yanka mana a Jos. An yi ko ba yi ba? Majalisar dattijai ta yi magana? Ta dokokin wancan lokacin ta yi magana? Rundunar sojojin can ta yi magana? Sarakuna sun yi magana? Arewawa sun yi magana? Toron namu saurayi 604 a rana ɗaya bai dame su ba kenan ko? To mu ma bai dame mu ba. Bayan wannan, masallacin da ya shekara aru-aru a birnin Kano Inyamurai da Kapta Zulaika da munafukan can haka ɗin can suka zo da bindigogi suka shiga masallacin Mai Martaba Sarkin Kano Ado Bayero, suka dinga harbin musulmi, sun kashe mutum nawa? Majalisar dattijan zamaninsa ta yi magana, ta dokokin ta yi magana, Turawa sun yi magana, Human Rights Watch ta yi magana, WHO ta yi magana. Mu wancan abin da aka yi ya mana daɗi ko ya cuce mu? Allah kada ka maimaita mana. To ni na san lokacin da a Jos, zamanin wani mugun gwamna, wallahi mata mai sai da gauta da mai ɗinka kwaɗo da linzami da baduku da tela, aka zo aka fantsama bom a Jos, aka yi raga-raga da gawar mutane. An yi haka ko ba yi ba? To har coci-coci an je an jefa bom, an kashe ɗarurrukan mutane a jihar Filato. An yi ko ba yi ba? To tambaya ku nake, sunan wancan tsaro ko rashin tsaro? To bayan wannan, ina tafsirin Alkur'ani mai girma a 'yan taya, aka zo aka saki makami, aka jefa, ana neman raina. Lokacin coordinator nan ne yake jamun baki na Alkur'ani, ina tafsiri, sai na ɗauka masallacin ya rushe gaba ɗaya, ba sauran komai. Na addu'a, ina ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai na ce Malam Aminu, tunda na ji ya tsagaita, kar ku fita, wataƙila akwai wani tarkon a gaba, amma ci gaba da jan baki. Sai ce ai saura minti 4. Sai na ce mana doguwar addu'a, mu yi musu shelin, Allah ya tarwatsa su. Wa yake wa'azi yau? Haka suke so? Wa ya bar mana rayuwarmu? Shine na har abada. Allah ka mana gata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da abin da na gani, da abin da na ji, da abin da na karanta a duniya duka, ban taba ganin harin da kafirai suka kawo wa duniya irin na fatalwar Yahudu ba. Ban taba ji ba, ban taba gani ba. Fatalwar Yahudu ta karya tattalin arzikin Najeriya. Fatalwar Yahudu ta karya tattalin arzikin Maka. Fatalwar Yahudu ta karya tattalin arzikin Amurka. Fatalwar Yahudu ta karya tattalin arzikin Rasha. Faɗa na yi ko an yi haka? To ɗan adam ɗin da fatalwar Yahudu ta kashe mutum nawa? Akwai wanda ya san sun ba Allah ba? To jama'a, an yi lokacin ko su riƙa ka hango da leda sai ka sha kwanya kada bom ya tashi. A Najeriya an yi ko ba a yi ba? Ba dama a je tasha sai ana kallon mai leda ba mai kaza kada bom ya tashi. To yau kwana bakwan nan da muka yi, wa ka gani kake tsoron kada bom ya tashi? To da lokacin tashin bom da yanzu, wani lokacin ya fi wani lokacin tsaro, ko bai ba? To idan wani ya zo ya ce ai wa shugaban ƙasa ta waye, aka ce me ya ce tsaro. To wancan lokacin ne da tsaro, wannan ne babu? Kuma amsa mana.
Ba haka ba, ƙarya ne.
Suna so su haɗa mu da shugabanninmu, kada mu yadda. Mu goyi bayan gwamnanmu, mu goyi bayan shugaban ƙasanmu, mu goyi bayan sarakunanmu na Allah da Annabi, mu goyi bayan iyayenmu mata, ku goyi bayan mazajenku na aure. Yahudu masifa ce tsagwaro, suna son a ƙona Najeriya kamar yadda suka sa aka ƙona Rwanda.
Suka ziga samarin Rwanda suka rushe ƙasarsu, suka ziga samarin Syria suka rushe ƙasarsu, suka ziga samarin Sudan suke rushe ƙasarsu, suka ziga samarin Libya suka rushe ƙasarsu. Ya matasa, mu gina Najeriya, kada mu rusa ta. Mu aika musu da addu'ar da za ta rushe su. Allah ya zaunar da duniya lafiya. Allah ya ƙara mana mahaddata managarta. Allah ya taimaki gwamnan jihar Gombe. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Buhari. Jama'a, ni Muhammad Athani ɗan Alhaji Yahaya Jingir na goyon bayan gwamnatin Buhari. Kufa ni Muhammadu Athani ɗan Alhaji Yahaya Jingir na goyon gwamnatin gwamnan Gombe mai ci yanzu, Alhaji Muhammad Inuwa, ina goyon bayansa. Kufa in ka ce dan menene, na ce ya goyi bayan Alkur'ani. Shi Buharin dan menene nake goyon bayansa? Allah ya ce mu zama tare da masu gaskiya. Alarama.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Wannan kira ga masu imani ne. Allah ka sa muna daga masu imani gaba ɗayanmu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah da tauhidi, ku ji tsoron Allah da sallah. Duk mai sukan sallah, Allah ka dammara shi. Duk mai ce mutuwa na hannun fatalwa ba Allah ba, Allah ka kunyatar da su. Mu bauta wa Allah da sallah da azumi da aikin haji da umara. Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka saka wa masu ginin masallaci irin su Alkitabu wa Sunna da sauran mutanen kirki masu goyon bayan ilimi irin su AA Rano. Yana zai gina mana wata babban makaranta a ƙasar ta kusa da Inyamurai. Zai yi dan Allah. Edo State, Edo State, in Allah yadda zai yi. Sun ce a rufe mana makarantu. Kun yadda da jahilci? Ba mu yadda da jahilci ba.